An samu bambancin ra'ayi musamman dai a ɓangaren majalisun nan guda biyu, majalisun dokoki na majalisar dattawa da kuma na majalisar wakilai. Domin majalisar wakilan ta sa kafa ta shura irin abubuwan da ake ganin majalisar dattawan ta riga ta sa, musamman kan ɓangaren da ya shafi maganar sassaƙe ikon da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke da shi. Musamman dai a iya cewa dukkanin wani shugaban ƙasa da ya zo a nan gaba akwai rage masa iko da majalisar dattawan ta niyya yi, amma majalisar wakilan ta ƙi amincewa kan haka. Batun da ya shafi maganar turka-turkar jam'iyyar PDP, a yanzu haka ta riga ta shirya tsaf domin ganin cewa an rungumi ayyuka yadda ya kamata domin tunkara shekara ta 2019 bangarori da dama. Ta ce a shirye take tunkari jam'iyyar APC da dukkanin abubuwan da ake ganin cewa, musamman jihohin da take ganin cewa suna da 'yan matsaloli, a don haka za ta ci gara wannan batu. To ko hakan zai yiwu ga jam'iyyar PDP ko a'a, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 147 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya umarci shugaban rundunar sojan ƙasa Janar Tukur Buratai da shugaban rundunar sojan sama Sadiq Abubakar su koma Maiduguri domin magance matsalar tsaro da ake ci gaba da samu a yankin. Matakin da ya biyo bayan ganawar da shugaban yayi ne da hafsoshin tsaron Najeriya akan harin da aka kai Maiduguri, wanda ya sanadiyar kashe wani kyaftin na soja da wasu mutane tara. Jami'ar Maiduguri dai ta tabbatar da kashe wasu ma'aikatan da harin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai wasu masu binciken man fetur a Maiduguri. Shugaban malaman jami'ar Maiduguri Dr. Dani Mamman ya ce har ya zuwa yanzu ana neman wasu ma'aikatan jami'ar da ba a san halin da suke ciki biyo bayan wannan hari. Shugaban jam'iyyar PDP Sanata Ahmad Makarfi ya ce talakan Najeriya ya shirya domin korar yunwa da fatara a shekara ta 2019. Makarfi ya bayyana haka ne a babbar haikutar jam'iyyar da ke Abuja yayin da shugabannin mata na jam'iyyar PDP suka kai masa ziyara a ofishinsa. Sanatan ya ce idan an lura an jefa ƙasar nan a cikin yunwa da fatara wanda duk sun fi shafar talaka, yana mai cewa sun tabbatar da talaka a shirye yake fitattaki jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Makarfi ya ci gaba da cewa babban taron da jam'iyyar za ta yi a ranar 12 ga watan Agusta zai nuna wa PDP ƙarfin jam'iyyar, kuma PDP za ta sasanta da dukkan 'ya'yanta sannan ta nemi wasu mutane na daban. Majalisar Wakilai ta ƙi amincewa da kasafin kuɗi na hukumar inshorar lafiya ta ƙasa na shekara ta 2017, lamarin da ake sa ran yana da nasaba da dakatar da shugaban hukumar Yusuf Usman da ministan kiwon lafiya ya yi har na tsawon watanni 3. Majalisar ta ce ba za ta amince da kasafin hukumar ba har sai ministan kiwon lafiya Isaac Adewole shugaban hukumar. Idan dai ba a manta ba, da shugaban hukumar Yusuf Usman na sama da faɗi da wasu maƙudan masa na aikata wasu laifuffukan da suka saba. Dakatar da Usman Yusuf ne na tsawon damar gudanar da bincike akan zargin da ake yi a kansa. A ƙarshe majalisar ta umarci ministan ya maida Usman Yusuf bakin aikinsa, amma bai aikata hakan ba. Gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin ci gaba da haƙo mai a tafkin Chadi duk da harin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai a baya-bayan nan. Ministan albarkatun man fetur jami'an tsaro da za su ba ma'aikatan kariya. A ranar Talatar da ta gabata ne 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi 27 suka rasa rayukansu bayan ƙoƙarin da sojoji da jami'an tsaro na haɗin gwiwa suka yi wajen ceton mutanen. Akwai yiwuwar rikicin jam'iyyar PDP ya ɗauki sabon salo, inda yanzu haka jami'an 'yan sanda suka mamaye helkutar jam'iyyar da ke Legas. Wata majiya ta ce yanzu haka an ga jami'an 'yan sanda cikin shirin ko ta kwana a harabar helkutar jam'iyyar bayan shugabannin jam'iyyar masu goyon bayan Sanata Ali Modu Sheriff sun ƙi ficewa daga ofishoshinsu. Majiyar ta ci gaba da cewa tun bayan kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa Ali Modu Sheriff ya tabbata halattaccen shugaban jam'iyyar PDP, sai magoya bayan Makarfi suka fice daga ofisoshinsu, inda a yanzu suke buƙatar komawa. Idan dai za a yi tunawa, kwanan baya ne kotun koli ta yanke hukunci akan karar da ɓangaren Makarfi ya shigar, inda ta tabbatar da shi a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar PDP.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi maganar yin kwaskwarima a kundin tsarin mulkin shekarar 1999, wanda tuni aka riga aka yi masa kwaskwarima a shekarun baya. To a wannan karan majalisar dattawa ta riga ta kammala nata, wanda ake ganin cewa sun haura bangarori daban-daban guda 30, wanda ita kuma majalisar wakilan an samu ɗan yamutsi tun da farko, amma daga ƙarshe an ɗan samu haɗin gwiwa, amma daga bisani An samu matsala ɓangaren da ita majalisar ta ke ganin cewa akwai buƙatar a rage wa ɓangaren shugaban ƙasa iko wajen tafiyar da waɗansu ayyuka, musamman da ɗaukar zarafi na kowane ɓangare. Majalisar wakilan ta sa kafa ta yi fatali da wannan batu, ta ce akwai buƙatar shugaban ƙasa ya kasance na da iko a kowane lokaci, musamman dai kan abubuwan da suka shafi ƙasa Najeriya. Shin ko hakan zai tsallake a majalisun dokoki na jihohi ko a'a? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Duk da waɗansu na kallon cewa akwai batuwan da suka shafi maganar sanya su da waɗansu gwamnoni suka yi a aljihu. Shin ko za su amince da irin waɗannan ƙudurorin da ke gaban su a halin yanzu, kana a samu kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar dokokin jihohin ƙasar nan, ko zai yiwu ko a'a? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Akan wannan batu ne muka tuntuɓi wakilinmu na majalisar ta Muhammad Adamu domin ya mana ƙarin haske kan irin matsalolin da suka faru a majalisar ta, musamman dai a wannan mako mai ƙarewa, domin mu ga irin abubuwan da aka tattauna a wajen da irin ƙudurorin da aka gabatar da kuma irin gyaran fuskan da ake neman yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Muhammad Adamu, gare ka.
A majalisar dattijai dai an yi wannan muhawara ranar Laraba ta gabata. Majalisar ta tattauna akan ƙudurori guda 30 da kuma amince da 29, watsi da guda 5 kenan ko huɗu. Abinda ya gabata kenan a wannan majalisa. Waɗanda da watsi da su sun haɗa da kudiri na baiwa mata kashi 35 domin a raka naɗa su a wato mukamai na gwamnatin tarayya da na jihohi da kuma na ƙananan hukumomi. Wannan abu ya baiwa mata mamaki. Akwai dai sauran batutuwa da aka tattauna a kai. Misali, an amince da yanzu ana iya samun a shugaba ko kuma ɗan takara da zai iya sawa takara ba a ƙarƙashin wani wato jam'iyya ba. Sannan kuma akwai maganar an baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai. An ƙi amincewa da matsayi ko kuma fawa zuwa ga ainihin jihohi, domin da an nemi a baiwa a ƙara wa jihohi fawa ko kuma 'yanci da za su riƙa gabatar da wasu abubuwa da gwamnatin tarayya take yi. To wannan ma an yi watsi da shi. Sannan kuma akwai maganar baiwa hukumar zaɓe 'yanci ya riƙa gabatar da zaɓukan ƙananan hukumomi ba a baiwa jihohi ba kamar yadda ake ciki a yanzu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna aka amince da su ko kuma aka ƙi amincewa da su, yunkuri da aka yi na gyara kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya, wato na 1999 kenan, a wanda sanatocin suka yi kenan a wannan Laraba da ta gabata.
A wannan zama da aka yi ranar Laraba, dukkan sanatoci sun samu daman halatta ko dai a iya cewa mafi akasarinsu suna nan?
Ba duka ba ne suka halarta, mutane guda ina jin 98 ne suka halarci taron, sanatoci kenan, a cikin 109.
A cikin sanatoci 109.
Eh.
A iya cewa wayannan sassa da aka kawo na kundin tsarin mulkin ƙasar nan da ake so a caccanza ya samu karɓuwa kenan?
Eh, to wannan za a ce kashi 98 sun samu karɓuwa, kamar yadda faɗi, a cikin 33 da aka kawo za a gyara. Durori 33 da aka kawo za a gyara ko kuma a canza. Guda biyar ne kaɗai ba a amince da su ba. Su ne kaɗai da su ba. Saboda haka zaka kenan akasarin kudurorin da aka kawo, majalisar dattijai ta amince da su, ta nuna cewar tsarin mulki domin su ci gaba. Tsofaffin shugabannin majalisar dattijai da kuma tsofaffin shugabannin majalisar tarayya za su kasance a cikin taro da ake yi na majalisar koli ta tarayya, inda tsofaffin shugabanni suke zuwa, inda suka nuna cewar ya dace ma a ce tsofaffin shugabannin majalisa dokoki tarayya su ma su riƙa zuwa wannan taro, tunda wani abu ne da ya shafi Najeriya gaba ɗaya, kuma mulki ne da ake yanzu na demokaradiyya ba na soja ba.
Wani irin cikas a iya cewa aka samu dangane da mika wayannan bukatu?
Babu, tunda yanzu an riga an samu akasari. Abin da aka fi yin koke a kai shine maganar rashin baiwa mata kashi 35 na mukamai na gwamnatin tarayya da na jihohi da kuma na ƙananan hukumomi. Mata ba su ji daɗin shi ba ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai maganar rashin baiwa jihohi ƙarin ƙarfi na aiwatar da wasu ayyuka na gwamnatin tarayya. Shi ma akwai manyan mutane da suke nuna wannan bai dace ba, bai kamata ba. Saboda ka yanzu dai mutanen al'ummar Najeriya sun ke ta fitowa suke ta nuna ra'ayinsu, wala Allah abu ya yi kyau ko bai yi kyau ba a game da wannan sabon tsare-tsare da aka kawo a cikin kundin tsarin mulki na Najeriya.
Wakilinmu na majalisar dattawa kenan Muhammad Adamu ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar sauya fasalin kundin tsarin mulkin Najeriya da irin abubuwan da suka biyo baya a makon da ke karewa a halin yanzu.
Shi kuwa wakilinmu da ke can zauren majalisar wakilai ta tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, shi ma ya labarta mana irin halin da aka shiga da kuma irin kai ruwa da aka yi a zauren majalisar wakilan tarayya kafin a amince da waɗansu sassa da ake ganin cewa za a yi musu gyaran fuska a kundin tsarin mulkin Najeriya. Shin me aka tattauna a can? Ga Mustapha Haruna Malumfashi.
Akwai dokoki 33 da ita majalisa a wancan wata da ya gabata ma ta zama a kansu da masana shari'a, wanda take ganin cewar waɗannan dokoki ya zama wajibi a duba su, a yi masu kwaskwarima, a tabbatar da su domin a tafi da zamani. To waɗannan dokoki, bisa ga al'ada ta majalisa, jiya majalisa ta zauna a kan waɗannan dokoki 33 da majalisar wakilai gami da ta dattawa, kowannen su ya yi wannan zama na bitar waɗannan dokoki. Da dai a iya cewar akwai abubuwan da suka wuce a majalisar wakilai, amma a majalisar dattawa ba su wuce ba. Akwai abubuwan da suka wuce a majalisar dattawa, amma ba su wuce a majalisar wakilai ba.
Kamar me da me kenan?
A iya cewar batun nan na maganar a baiwa ƙananan hukumomi cikakken dama ko cikakken yanci da suke da shi kamar na da, wanda a iya cewar kusan yanzu idan 'yan Najeriya sun lura, ƙananan hukumomi marasa a ɗaure dangane da yadda jihohi suka ɗaure masu mara, ba su sake su ba yadda za su walwala yadda ya kamata, yadda za su ƙara jawo al'umma kusa da su, yadda za ka tarar da cewar ita ƙaramar hukuma ba ta ma iya yin albashi, saboda kuɗaɗen da yake zuwa mata daga gwamnatin tarayya sai ya biyo asusun gwamnatin jiha. To a iya cewa nan Alasan barka, domin majalisar dattawa da ta wakilai sun yadda sun amince a baiwa ƙananan hukumomi cikakken dama na sarrafa kuɗaɗensu da kuma aiwatar da ayyukansu kamar yadda kundin tsarin mulki ya tabbatar masu. A iya cewar wannan wani abu ne na ci gaba. Idan har hakan za ta tabbata, to a iya cewar Najeriya ko 'yan Najeriya za su gane cewa gwamnati tana kusa da su kuma gwamnati tana tare da su, saboda aikin da ƙananan hukumomi za su yi ba dole ba ne jiha ta yi ko gwamnatin tarayya ta yi. Amma kasantuwar gwamnatin ƙananan hukumomi sun samu na kasu na rashin aiwatar da ayyukansu, yasa ake ganin abubuwa ga sunan dai kamar yadda ake ganin su a yanzu.
Nan majalisar wakilai, ya 'yan majalisa suka kasance dangane da wannan sauye-sauye da ake ƙoƙarin yi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya?
Eh, to abin da za a iya cewa shine kusan a iya cewa kansu a haɗe, domin duk lokacin da aka karanto doka da ake so ta tabbata ko sabuwa ko kuma wanda ake so a ƙara gyara ta, inda ake buƙatar su ce i za su ce i, wanda ba a buƙatar a'a za su da kansu wanda ba masu za su ce a'a. Kamar misalin doka wadda ta shafi a baiwa mata 'yan na su ainihin tsaya zaɓe a zaɓe su, kira ce matan 'yan majalisa ko matan ciyamomi ko matan gwamnoni da makamantansu, su ma su fito a yi zaɓe tare da su. Mata dai a taƙaice. To wannan doka ba ta wuce ba, ba amince da wannan ba.
Ko me yasa aka samu tsaiko gurin amincewa da wannan dokan ne wai?
Eh, mafi yawanci in ka lura al'adu da kuma irin ɗabi'u na mutanen Najeriya ba su amince da shugabancin mace ba. Batun ɗan takara wanda za a iya cewa wannan ɗan takara ne, ma'ana ɗan takara mai zaman kanshi. Yau wato wannan ma duka majalisun sun amince da hakan, kuma yanzu a iya samun 'yan takarkaru wanda za su zo a kara da su da jam'iyyu da kuma wanda shi ba jam'iyya yake.
Wakilinmu kenan na zauren majalisar wakilai, Mustapha Haruna Malumfashi, ke labarta mana irin abubuwan da suka faru a zauren majalisar wakilai a makon da ke karewa. Batun da ya shafi maganar sufurin jiragen sama, akwai riba mai tsoka a cikinsa, musamman idan Najeriya ta ribanci yadda abubuwan ke tafiya. Duk da yake dai akwai waɗansu mushakkai a ciki wanda ake ganin sai an kawar da su.
To, na farko dai ba zan irga malam masallaci ba, amma duk da haka nan dai wato su dokokin za su zama suna da sauƙi kwaran gaske da duk mai amfani da irin wannan na'ura zai ji daɗin sauƙin amfani da ita. Ba za mu zo mu kama mu kulle mu hana yin ta ba, za mu ma taimaka ne mu tallafa ta bunƙasa. Wannan shine ƙudurin farko, ta bunƙasa yadda Najeriya za ta zama cikin ƙasashen da ake amfani da irin wannan na'urar mafi yawa. Kamar yanzu misali bidiyon da ake ɗauka na yanzu muna wannan hirar, kaga a nan gaba ba sai mutum ya zo ba, sai kawai ita na'urar ta zo ta tsaya tana tambaya ta, ina ba ta ansa, kuma ta koma ta kai ma gidan rediyon ko gidan talabijin din abin da ta naɗa da gare ni. To dokokin da muka daga cikin da muka tsara, na farko sai an yi ma kowa rijista. Duk mai ita sai ya zo ya rijista, wato an san da shi, gwamnati ta san da shi, za ta iya kuma nemo shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowace na'ura sai an bata lamba don a gane na'urar Hassan da na'urar Hadi. Na biyu kenan. Na uku, sai an sa masu wani abin da za mu gane idan suna cikin sararin samaniya. Kowace na'ura tana cikin sararin samaniya, akwai daga wani ɗaki za mu iya gane akwai na'urar iri kaza a wuri kaza. To haka haka daga cikin wannan tsare-tsaren suna cikin abubuwan da muka tsara dai yanzu, amma ba a gama kammala su baki ɗaya ba. Idan an kammala kuma za a ga duniya baki ɗaya, kuma za a hiddo da Tsarin kowa ma ya gani, za ka ɗebo shi a ko yanar gizo ko a buge a littafi, ko kuma in ka je masana'anta a baka shi a rubuce.
Ga batun ƙididdiga, kuna da ƙididdigar yawan irin waɗannan na'urori musamman a nan tarayyar Najeriya?
Shi yasa muka ce dole ne mu san duk wanda ke da shi. Nan gaba za a yi dokar da duk in kana da shi sai ka zo ka yi rijista don mu san yawan nan ba. Amma a hakikanin gaskiya a yanzu ba mu san yawan iyakarsu ba, domin da yawa yawan su wani kawai zaka iya sanya ka sa akwati ka kawo ka shigo da shi a Najeriya ka ta amfani da shi, musamman na wanda ake amfani da shi na dangane da wato wasa ko sha'awa ko sha'awa dai, misali na ina da sha'awar yin wannan abu, hobby ko sport, wato wasanni. To saboda ina ganin ba mu da takamaiman nawa ne, amma yawancin waɗanda za su iya ɗaukar hoto ko kuma za su iya wato ɗaukar nauyi ko za su iya zuwa su yi wani abu na dangane da ya shafi tsaro ko yake barazan tsaro, muna da wannan adadin, muna da su a rubuce, kuma muna da masu su, kuma akwai izinin da muka ba su. Amma daga baya bayan an yi wani hiddo da wannan tsarin, in Allah da za a kasance muna da su baki ɗayansu.
Malam Hadi Sirika kenan, ministan sufurin jiragen sama, ke ƙarin haske kan waɗansu batutuwa da suka shafi maganar sufurin jiragen sama da kuma ma'aikatar tasa. Wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna ya ce bai kamata a ce irin kalaman da ke fitowa daga bakunan waɗansu daga cikin mutanen jihar Kaduna faɗi kan cewa wa gwamnatin man Nasu Ahmad El-Rufa'i babu wani abu da take yi. Ya ce wannan ƙarya ce kawai tsagwaranta. Ya ce wannan abubuwa da suka shafi 'yan adawar da suke ganin cewa ba a taɓa komai a jihar Kaduna. Ma ce a ɓangaren sa babu wani gwamna da aka taɓa yi a jihar Kaduna tun ga shekarar 1999 kamar Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i.
To alhamdulillah, mu dai a 1999 tun da aka dawo mulkin demokaradiyya, mu ba mu taɓa ganin wata gwamnati da ta zo da abubuwan alheri irin wannan gwamnati da take ci a yanzu ba, daga ƙasa ga baki ɗaya har zuwa jihohi. Saboda mai mu bara ma misali da kamar jihar mu ta Kaduna, mu mun ga abin da ba mu taɓa gani ba, saboda mu taɓa samun gwamna da a shekara 2 ya break record na shekara 16 da PDP ba sai wannan gwamnati ta Malam Nasiru El-Rufai. Kowa ya riga ya sani, ya samar da aikin yi, ya samar da titina, ya samar da duk wasu abubuwa na more rayuwa wanda ake buƙata a baya wanda ba a samu ba. Alhamdulillah, mun ga irin wannan abubuwan da dama, kuma mu a yanzu babu abin da muke cewa sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alheri da irin abubuwan da mai girma gwamna yayi a cikin jihar Kaduna. Ubangiji Allah ya kara mai ƙarfin gwiwan yin wannan abin da ke.
Jamilu, wannan ayyukan da kake cewa gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i tana yi, take yi a nan jihar Kaduna, an ce duka ayyukan ayyuka ne da ya kamata a ce kansiloli da ciyamomi suke, amma sai gashi kuma gwamna ya fige da yin wayannan ayyukan. Me zaka ce?
To baban gida, ni dai ban dai taba ganin wani ciyaman yayi aiki na kilomita 30 ko kilomita 24 ba. Mu dai mun san irin ciyamomin da suka yi baya, wani mun sani in ma sun yi aiki za ga suna dan yin titi ko faci-faci ko wani dan kilomita ko ɗaya ko biyu. Amma kowa ya riga ya sani a gwamnatin Malam Nasir El Rufa'i yanzu haka a cikin jihar nan ta Kaduna akwai aikin kilomita 20 da wani abu, akwai aikin kilomita 30 da wani abu ma, duk a cikin wannan gwamnatin Malam Nasir El Rufa'i. Kuma irin wannan abubuwan ba wai an yi a guri ɗaya ba ne, a'a, duka jihar Kaduna ake wannan aikin, kuma duka layukan cikin jihar Kaduna ɗaya ne wanda ba a buɗe ba. Mu dai ba mu taɓa ganin gwamnati ta zo ta duba anguwa guda ɗaya ka an samu mata da aiki ko titina guda biyar, shida, bakwai, takwas ba sai a wannan gwamnati Malam Nasir El Rufai. Ga da mai wuce local government guda ta samu aikin titi guda biyu ko guda uku ba, amma gwamnatin Malam Nasir El Rufa'i, ni yanzu ko anguwa nan na baro Tudun Nufawa, a cikin Tudun Nufawa kawai muna da titina ina ganin a layi ya kai guda shida zuwa bakwai kuma ga
Amma Jamilu, to Jamilu, an ji al'umma suna cewa wayannan ayyukan kawai a cikin birane suka tsaya, a karkara ba a yin su. Ko ina dalilin da yasa wayannan ayyukan ba a yin su a karkara?
To alhamdulillahi, bara da kuma karkara, ni dan jihar Kaduna ne, haifaffen jihar Kaduna, amma ni mazaunin so, ni dan Soba ne, saboda iyayena daga Soba local government suka fito. Yanzu idan ka duba Soba, tun daga kan sabuwar kasuwa abin da ya gangaro har zuwa Randa, ana nan ana yin titi. Idan ka duba irin ƙauyukan cikin garin Soba, irin su Turawa, su Turbin Sebu, ta ina ne, duk gashi na ana aiki, kuma ƙauye ne, kowa ya riga ya sani. To mu irin wannan abubuwan mu mun ga irin su da dama, malam. Irin aiki ga kaurin nan, naje cikin ƙauye da ga titi, ga layuka, ga abubuwa duk ana yi. Kaga ya wuce ka ce mu wai a cikin wajen tsakiyar jihar Kaduna kawai ake aiki. Saboda me? Ni mutum ne mai shiga lungu lungu, sako sako, kuma ni na shiga na gani, ni ga ne ba jo ba. Ni na imani ga Allah, ko mu kawo yanzu aka kawo cikin jihar Kaduna ya san an yi aiki.
Amma an ce Amma an ce kudancin Kaduna aikin nan naku bai karasa ba, ko ina dalili?
To alhamdulillah, ni dai na je Kafancan, ko bacin Kafancan na shiga irin su Zankuwa, na shiga irin su Sanga, babu irin abu da ba gani a Sanga ba. Kuma kowa ya riga ya sani, ina ganin sati 2 da suka wuce Malam Nasir ya yi sallah a Sanga. Da ya je sallah a Sanga ya fito wajen titi wannan ana tunanin cewa titin nan ma za a zo a masa titi ne wanda zai fita ta ina ne za a zai akwai kamar irin wrong road ne haka ake tunanin za a kawo musu.
To, duk wannan irin ci gaba da Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i yake kawo a cikin jihar Kaduna, babu abin da mu ce dai mu ce Allah ya saka mishi da alheri, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwan kawo mana roman demokradiyya fiye da wanda ya kawo mana a shekara 2 nan, saboda wannan shekara mun tafi shekara 16 na PDP.
A naka ra'ayin kenan?
Ba wai ra'ayina bane, wannan abu ne da kowa ya riga ya gani, ido ya gani, kafa ya taka, hannuwa sun riga sun gani. Makawo ma wanda bai da ido ya ci karo, an ce mai menene, an ce mai titi ake, saboda ya ce to da in nazo kawai wucewa nake direct, amma yanzu ga ina cin karo, muka ce to aiki ne ya kawo, saboda kai ma ka gane ana ake ce na gane a cikin jihar Kaduna.
Wani kenan daga jam'iyyar APC ɓangaren Man Nasu Ahmad El Rufa'i ke karin haske kan irin abubuwan da yake ganin gwamnatin Man Nasu Ahmad El Rufa'i ke ci gaba da yi a jihar Kaduna. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Saƙonmu na farko ya fito daga Ibrahim Umar, ya ce, "Salam Liberty TV, daga Ibrahim Abia Karmo Abuja. Ina yi ma Baba Buhari fatan alheri, Allah ya bashi lafiya, amin." Rabi'u Musa shi ma da addu'a ya shigo, ya ce, "Alhamdulillahi, mun gode wa Allah, Allah ya ƙara kare Baba Buhari daga shirin makiya, Allah ya ƙara wa Baba Buhari lafiya." Sako daga Rabi'u Musa daga jihar Adamawa, Yola. Faisal B Altine cewa, "Salam Liberty TV, ina miƙa gaisuwa ta ga Sanata Abubakar Bagudu, ga Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Sa'annan ina so in tuna mai cewa mu waye candidate shine muke saurare, don muna son mu ga result ɗinmu yanda ya kaya, ko zuciyarmu za ta natsu. Da fatan mai girma gwamna zai gaggauta sa baki a wannan issue ɗin." Daga Faisal Bello Altine, Birnin Kebbi, behind ICT Poly. Faisal B Altine, sai mu ce Allah ya bada nasara. Sule A Sule shi kuma da wani nashi ra'ayin ya shigo, ya ce, "Salam Liberty, maganan Sharif da Sanata Makarfi, Allah ya baiwa mai gaskiya sa'a." Daga Sule A Sule daga jihar Taraba. Aisha Baffa ita kuma cewa ta yi, "Salam Liberty TV, ina jin daɗin kallon ku kuma ina yi wa shugaba fatan samun sauƙi." Sako daga Aisha Baffa, Birnin Kebbi, Kebbi State, Nigeria. Aisha Baffa, sai mu ce Allah amin. Har yanzu dai ana ci gaba da tafka muhawara a shafinmu na sada zumunta wato Facebook, a shafinmu na Turbar Demokradiyya Liberty TV, kan kalaman da Sanata Kanti Bello na cewa shekara 2n Buhari asara ce. Aminu Usman Junji shine ya shigo da kirari, ya ce, "Kainuwa da shan Allah ba na mutum ba, sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Daman shi dan adam Allah ne kawai zai iya masa, ba dai mutum ba. Don Allah Liberty TV, ina so ku tambaye min Kanti Bello, shin maganar matsalar tsaro ne asara ko yaki da cin hanci da rashawa? Babu ƙasar da za ta iya bunƙasa da tattalin arziki in babu zaman lafiya ko kuma cin hanci da rashawa suka mamaye ta. Domin ina iya tunawa wayannan abubuwa biyu su ne kowane ɗan Najeriya mai hankali da son gaskiya zai zama shaidar su." Daga Aminu Usman Junji, Birnin Kebbi. Sai kuma Alhaji Abubakar ta kai, shi kuma da dariya ma ya shigo, ya ce, "Ha ha ha, shekara 16 da PDP ta yi, me muka amfana da shi? Ga Baba shekara 2 kowa ya gani." Isa Lailana, da fatan na faɗi wannan suna ka daidai, shi ma cewa ina ma Baba Buhari fatan Allah ya bashi lafiya, da fatan zai dawo ya ci gaba da adalcin da ya saba. Sai ƙara da Turanci ya ce, "God bless Nigeria." Sai Buhari bin Suleiman shi kuma da addu'a ya shigo, ya ce, "Muna roƙon Allah sarki da ba shi da na biyunsa, mai iko akan komai, mahaliccin shugaba Janar Muhammadu Buhari, ya ba shi lafiya da tsawon rai, ya kuma dawo mana da shi lafiya cikin ƙoshin lafiya, tamkar namiji matashin zaki soja a filin daga. Amin sama amin." Daga Suleiman Buhari a nan Bukuru Jos. Masoyin gaskiya shi kuma cewa, "Salamu alaikum ma'aikatan Liberty TV, barkanku da aiki. Ina yi ma President Muhammadu Buhari addan Allah ya ƙara mashi lafiya, amin. Daga Sa'idu Saihu Lagos, na gode, ku tashi lafiya, amin." Usman Habib Umar shi ma cewa ya bi sawun masu yin addu'an ne, ya ce, "Mu dai addu'a kawai za mu yi wa Baba Buhari, Allah ba shi lafiya kuma ya dawo mana da shi lafiya." Mu ma a nan sai mu ce amin, Allah ya anshi addu'an bayinsa. Ku ci gaba da aiko da saƙonninku a wannan shafi namu na Facebook wato Liberty TV Turbar Demokaradiyya. Yayin aiko da saƙo, a faɗa suna da cikakken adireshi, a takaita rubutu, banda kuma barin zance, banda yi ma wani ƙage, banda ƙazafi. A yi kyakkyawan rubutu, ku aiko da saƙonnin da za mu karanta, ba saƙon su dinga karanta mu ba. Kada ku manta, ku ci gaba da aiko da saƙonninku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. Muna godiya da irin saƙonnin da kuke aikowa. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan wanda Babangida Bangis aga yi kai makarantu. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To, Malam Tanau ya ce ba a rabu da Bukar ba an haifi. Al'amarin ƙasar nan ya daɗa taɓarɓarewa, al'amari babu irinsa. Malam Tanau ya ce yanzu ana ji ana gani sai ƙoƙarin canja wa gyambo ƙafa ake yi.
Rubabban gwaza dai ta taɓa irin wannan. An lura da lokacin can suka ta ɗauki ɗora, su ɗauki wanda suka ga dama su je su ɗora shi sama, su karya wanda ba sa so. Shine Malam Tanau ya ce yanzu ba rabu da Bukar ba, tun daga shi nan masu riƙe da madafa su ma sun daɗa kwaɓawa. Har yanzu ba su daina irin wannan ba. An ce da ikon Allah a sabaci, in ji uwar jam'iyyar nan ta ciyawa kyara fa, wai duka ƙananan hukumomi da ke faɗin ƙasar nan duka za su je su ɗauki waɗanda ake kira delegate guda uku uku a kowace ƙaramar hukuma zuwa ƙarƙashin duwatsu, waɗanda za su dasa kuma su kafa kuma su girka kuma su ɗora har ya nuna a kwashe a miƙa ma wanda ya kamata. Shine masu rubutu jajajayen birukan suka canja yanayin taron. Su sun zauna a gidajensu, wasu a ofishoshinsu, sun zaɓi 'yan mowansu, sun kau da 'yan boransu, sun naɗa waɗanda suke da buƙata, kuma sun ware waɗanda suke so da waɗanda ba sa so. Anya an rabu da Bukar ɗin nan? To shine Malam Tanau ya ce har yanzu ana yar gidan jiya, amma ku sani fa ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Jihar Dodanni su da yake wayayyu ne, ƙwararru ne a yankin manoma makiyaya, masu ruwa da tsakin suna nan sun naɗa ƙafafu, sun ce ba za su bari ba, dole a je a tsaya tsaf a yi zaɓe, kowa kuru-kuru yana gani, mai rabo ya hau, mara rabo ya wuce can. To shine Malam Tanau yake ba da shawara ga shauran jihohi ma baki ɗaya, da inda ake da masu rubutu da jijayen biran wanda za su iya naɗawa, da inda ma ba a da wannan, waɗanda rubabban gwaza ke jan su zoma su je su natsu, su taru, su kawar da irin wancan, kar a koma gidan jiya, domin irin wannan fa ne ta faru 2015 abin dunawa ne, domin da na gaba akan ga zurfin ruwa, wanda bai yi hattara ba to shi za ya ji shirme, domin tun kan ai daren aka riga aka gama Konni.
Wasiƙar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya aiko saƙonninku tayoyinku a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za ku aiko daga inda kuke, garuruwan ku, kana hukumomin ku, jihohinku da ma ƙasashen ku, domin karantawa a siyasance, domin mu faɗa wa waɗanda suke wakiltar ku da kuma waɗanda suke shugabantar ku a kowane ɓangare domin ɗaukar mataki. Kana kuma kuna iya kallon shirye-shiryen mu a YouTube, musamman dai shirye-shiryen mu da suka gabata na Turbar Demokradiyya. A don haka ku kasance tare da mu. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya haɗa mu wani mako.